Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya a safiyar yau Alhamis 4 ga watan 4 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 25 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Gwamna Sim Fubara na jihar Rivers a ranar Laraba ya caccaki ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike bisa zarginsa da hayar jama'a domin godiya. Da yake magana a lokacin da yake karɓar mambobin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin Najeriya NULGE waɗanda suka kai ziyarar haɗin kai a gidan gwamnatin da ke Fatakwal. Fubara ya ce yawan jama'a ya tabbatar da irin tallafin da gwamnatinsa ke ci gaba da samu daga mutanen jihar. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore da ake tsare da shi Bello Bodejo ya shaidawa wata babbar kotun tarayya da ke Abuja cewa ba shi da wani laifi. Bodejo, wanda aka kama bisa zargin tayar da 'yan bindiga masu ɗauke da makamai da ke cutar da haɗin kan al'ummar ƙasar, ya shaidawa mai shari'a Inyang Ekwo a buƙatar belinsa da lauyansa Ahmed Raji SAN ya shigar cewa ya yi fama da matsananciyar rashin lafiya. Hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ta bayar da damar ƙara farashin wutar lantarki ga kwastomomi a ɓangaren Band AA. Yayin ganawa da manema labarai a Abuja ranar Laraba, mataimakin shugaban hukumar NERC Musliu Oseni ya bayyana cewa za a ƙara kuɗin wutar lantarki. Wannan gyara zai sa kwastomomi su biya Naira 225 a kowace kilowata sama da Naira 66 a halin yanzu. Kasuwanci a kasuwar canji ya ragu zuwa dala miliyan 166 a ranar Laraba, sa'o'i 24 bayan faɗuwar dala biliyan 1 mai tarihi. Bayanai daga FMDQ sun nuna cewa yawan cinikin FX ya ragu sosai zuwa dala miliyan 166 a ranar Laraba, daga dala miliyan 185 a ranar da ta gabata. A ranar Laraba ne shugaban hukumar shirya fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano, Abba El Mustapha, ya bayyana cewa hukumar ta haramta shirya fina-finai da suka shafi daba da koyar da ta'addanci. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin ta yi dirar mikiya ga maɓoyar wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a cikin tsaunuka da dazuzzukan da ke kewayen Afo Restment a Abuja. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar SP Josephine Adeh ya fitar a ranar Laraba. Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce sojojin Najeriya ba sa ɗaukar doka a hannunsu ta hanyar bayyana waɗanda ake nema ruwa a jallo kan kashe jami'ai 17 da aka yi kwanan nan a yankin Okoma na jihar Delta. Musa ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Arise a ranar Laraba wanda Daily Post ta sanya wa ido. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta sassautawa ma'aikatan Najeriya yin ritaya, musamman a yanzu da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen tattalin arziki. Shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero ya yi wannan roƙo ne a ranar Larabar da ta gabata a lokacin da ya karɓi baƙuncin tawaga daga Exim Consulting Limited, reshen ƙungiyar Exim masu shirya babban taron 'yan mata kafin yin ritaya, wanda aka shirya gudanarwa a Abuja daga ranar 24 ga Afrilu zuwa 25 ga Afrilu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Laraba ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar ba da lamuni na ɗalibai Access to Higher Education 2024 a matsayin doka. Ci gaban ya biyo bayan sake duba rahoton kwamitin kula da manyan makarantu da TETFund na Majalisar Dattawa da ta Wakilai.
Hukumar Kwastam ta Najeriya NCS ta ce ta samu sama da Naira tiriliyan 1.3 a rubu'in farko na shekarar 2024. Babban kwantarolan NCS Adewale Adeniyi ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai ayyukan da ta gudanar a rubu'in farko na shekarar 2024 ranar Laraba a Abuja. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu a kan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.